Nan ina ruƙuya, ku tambayi wanga wani Muntari can, nan Agadas ya rasu, wannan mai gari. Gidan shi wata suruka tashi aljanu sun ka shiga. Alhaji Abubakar Kusa ya ce da Allah in taimaka. Na je ina ƙira'a, na riƙe haka ina, sai kawai wata tattaho wai ta ce, "Kai, ni suna na Wambai mata Malakiri." Ni ce, "Ƙarya ki kai." Na race da Allah malam. Ni ce, "Me sunanki?" Ta ce, "Suna na Wambai matan Manakiri." Ni ce, "Wallahi ƙarya ki kai." To ni wallahi ni dai abin da nake so dai malam, don Allah kar. Ni ce, "Tsaya ki jiya ki hita." Sai ta ce, "To abin da za a yi yanzu, ga mijina nan tahi, dama nan ne sansanin mu yake, nan tudun wanga ainihin tozan bijini, nan ne wurin zaman mu yake." Ta ce, "Yanzu ga Muƙarrab nan, sunan mijina kenan, ga nan tahi." Ni ce, "Kai to ina yanka shi." Ta ce, "A tsuntsu ne zai zama." Na ce, "Wallahi kai zo." Na rance da Allah ina mata kira a bai wuce minti 3 ba sai ga tsuntsu. Na rantse da Allah, ku tambaye Muntari, yana nan yana shago bakin gidan. Wallahi kawai tsuntsu ya zo gabana, yana shiga tsakanina da ita. Ni kama shi, ni ce, "Kawo mini yuka Muntari." Ni yanka tsuntsu. Wallahi malam, ni kashe shi, ni ce ka a ci shi, ni ce a binne shi. To yarinya sai ta buɗe ido ta kama harkokin da an gama da shi. Ita ma ta tahi mata Malakirin. Wallahi ka kuma tsoron aljani, aljani hoton banza ne. Ni wallahi ban tsoron aljani. In yana iya, wallahi ya ja shi na. Bismillah, ga gida na can ka tafi. Wallahi za ka ɗanɗana kuɗa ka aljani. Malam, wallahi imani ba abin da ya kai gare. Wannan wallahi ba tatsuniya ba ce. In dai kun san Muntari mai shago bakin gidan, na rance da Allah gaban shi ne wanga abin ya faru. Shi yasa ni duniya ba abin da zai mun barazana a duniya. Wallahi komai ban tsoro in ba Allah ba. Allah ya cire mun tsoron kowa. Wallahi ina gaya maka gaskiya. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. Suratul Fatiha sai kai ruƙuya da ita, kakka ɗauki sai ka karanta wata sura mai tsawo. A'a, Suratul Fatiha ta ishe ka ruƙuya. Wa Nur kuma, hadda Suratul Nur ana ce mata, yadda ka sa a kowace Suratul Nur da an ka sani, to ita ma ana kira mata wannan. Wa Du'a kuma ana kiranta Suratul Du'a idan ana addu'a da ita. Kai, Suratul Fatiha ba karama abu ce ba. Wal Munajat kuma ana ce mata Suratul Munajat domin ana gani da Allah da ita. In ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ya baka amsa. Allah ya ce hamadani abdi, ba na ya gode min, sannu. Da ka ce alhamdulillah, sai Allah ya ce hamadani abdi, bawa na ya gode mini. Da ka ce alhamdulillah rabbil alamin kenan. Arrahmanir rahim, sai Allah ya ce asna alayya abdi, bawa na ya yabe ni. Maliki yawmiddin, haka Allah zai ta baka amsa. Allah na ce hazihi li abdi wa li abdi ma sa'ala, hazihi li abdi. Duk abin da ka roƙai cikin Suratul Fatiha yana cewa wannan ya tabbata ga bawana, bawana na daga abin da duk ya roƙe ni zan bashi, har zuwa wala dalina. Allah na baka amsa. To wallahi malam,